Mazauna garin Rangaza sun bayyana damuwa kan yadda suka shafe tsawon shekara 3 ba tare da wutar lantarki ba. Atiku da waɗansu 'yan jam'iyyun hamayya a ƙasar nan sun bayyana damuwa akan barazanar da zaɓen shekarar 2027 ke fuskanta a Najeriya. 'Yan sanda sun daƙile wani hari da 'yan bindiga suka yi yunƙurin kaiwa tare da kashe 'yan bindiga guda biyu a jihar Kaduna. A ƙetare, Trump ya kakaba harajin kashi 25 akan kayayyakin da ake hada-hadar su ga ƙasashen Iran, musamman ma daidai lokacin da ake fuskantar zanga-zanga. Tumi sauraro, assalamu alaikum, barkamu da safiya tare da fatan an waye gari cikin ƙoshin lafiya a labaran barka da a wannan rana ta Talata, 23 ga watan Rajab, shekara ta 1447 bayan hijira ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, daidai da 13 ga watan Janairu na shekarar 2026 miladiya. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran kamar yadda aka tsara. Sunana Nura Haruna Mudi tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani. Mazauna Sabon Garin Rangaza 'Yar Dutse da ke karamar hukumar Ungogo a jihar Kano sun ce sun shafe sama da shekaru 3 ba tare da wutar lantarki ba, sakamakon jinkirin samar da sabuwar transfoma duk da alkawarin da aka yi musu. Sun ce gwamnatin jihar Kano ta yi alƙawarin samar da transfoma ta Ungogo. Yanzu mai sauraro, mazauna garin Rangaza 'Yan Dutse da ke karamar hukumar Ungogo a jihar Kano sun ce sun shafe sama da shekaru 3 ba tare da wutar lantarki ba, sakamakon jinkirin samar da sabuwar transfoma duk da alkawarin da aka yi musu. Sun ce gwamnatin jihar Kano ta yi alƙawarin samar da transfoma ta hannun karamar hukumar Ungogo, amma har yanzu ba a cika alkawarin ba. Shugaban kwamitin cigaban Rangaza, Comrade Sanusi Miko, ya ce tsohuwar transfomar yankin ta lalace ne bayan da ta gaza ɗaukar nauyin yawan jama'ar da ke amfani da lantarkin a garin.
Da mukan dan same ta ja ba ta iya yin komai saboda sakamakon transformer da muke akan ta karama ce, ki ɓangare biyu ne muke amfani da ita, loading ya mata yawa, ta bindiga ta lalace ta dawo. Amma yau kusan wata 15 ma tun da muka sauka daga kan transformer din babu labarin wuta. Shugaban karamar hukumar Ungogo mun sanar da shi a yanda ke gamana ta bakin ƙoƙarin sa yanda za a sa mana. Muna roƙon mai girma gwamna ya shiga cikin wannan labari, shi ma ciyaman din muna ƙara roƙon sa a matsayin sa na wanda ya fito daga nan yankin ya taimaka mu samu wannan transformer domin azumin da za mu shiga mu yi azumi cikin walwala da zaman lafiya. In dai wannan fafan da ke biya ce da mai girma gwamna yake rabawa, to insha Allah muna sa rai za ta wadace mu, za kuma ta isa dukkan gidajen da muke sa rai za a yi amfani da ita cikin kwanciyar hankali.
Sai dai shugaban karamar hukumar Ungogo, Honorable Tijjani Amiru, ya buƙaci jama'a da su yi haƙuri, yana mai cewa ana kan ƙoƙarin samar da transformer.
Masu korafi mun sha zama da su, abin nan a yi haƙuri. Kira da zan yi da jama'ar Sabon Garin Gaza shine, kamar yadda nake gaya musu kullum, shine a daɗa haƙuri. Zargi kace, saboda haka wannan kuma suke zargi misali bisa sahalewa ta mai girma gwamna. Goban Allah ya yarda Rangaza Kwajalawa za mu ba su transformer, su ma sai su ci gaba da haƙuri, Allah ya yarda su mata su tana kan hanya.
To nan kuwa gwamnatin jihar Kano ta ce za ta aiwatar da matakan dokokin muhalli domin kawo ƙarshen zubar da dagwalon masana'antu ba tare da ƙa'ida ba, tare kuma da kare lafiyar al'umma. Kwamishinan muhalli da sauyin yanayi na jihar Kano, Dr. Dahir Muhammad Hashim, ya bayyana hakan ne yayin da yake duba cibiyoyin tace dagwalon masana'antu a mataki na biyu a jihar Kano domin rukunin masana'antu na Challawa da Bompai da kuma Sharaɗa. Ya bayyana cewa matakin na zuwa ne bayan korafe-korafen da al'ummomin da ke kewaye da yankunan suka daɗe suna yi akan warin dagwalon masana'antu da gurɓacewar muhalli da lalacewar hanyoyin samun ruwan sha a ƙarƙashin ƙasa da kuma matsalolin samun da wato da kuma matsalolin burtsatse da rashin aminci da sauran matsaloli da suka shafi matsalolin lafiya. Dr. Dahir Muhammad Hashim ya ƙara da cewa cibiyoyin tace da gwalin masana'antun da ake aiwatarwa tare da haɗin gwiwar gwamnatin tarayya da kuma UNIDO har ma da ofishin magance zaizayar ƙasa na tarayya suna matakin gab da kammalawa, kuma an ya tabbatar da cewar ruwan da aka tace da dagwalon za a iya sake amfani.
Da su ta hanyar da ta dace.
A wani labarin kuwa, jam'iyyun adawa sun nuna fargaba akan abin da suka kira matsewar tsarin demokuraɗiyya a Najeriya, suna gargaɗin cewa murƙushe ra'ayin adawa na iya barazana ga sahihancin zaɓe. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya ce Najeriya na fuskantar haɗarin shiga zagayen zaɓe na biyu cikin yanayin tsoro, yana jaddada cewa babu wani zaɓe da zai zama sahihi ko mai adalci idan ana yawan tsoratar da 'yan ƙasa da kuma muryoyin adawa. Atiku ya yi wannan jawabin ne bayan kama Abubakar Salim Musa, inda ya bayyana al'amarin a matsayin hujjar cewa gwamnatin Tinubu na amfani da tsoratarwa da kamawa domin rufe bakin masu suka maimakon magance matsalolin mulki. A cewarsa, laifin Musa kawai shine yawan sukar taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya da kuma sauran sassan ƙasar nan. Jam'iyyar PDP da ƙungiyar COP masu mara bayan Atiku sun zargi gwamnatin APC da murƙushe 'yancin faɗin albarkacin baki, tare da kira ga 'yan Najeriya da su yi tsayin daka kan danniya, suna gargaɗin cewa irin waɗannan matakan na iya kawo cikas ga sahihancin zaɓen shekarar 2027.
Tsohon shugaban ƙungiyar lauyoyi ta ƙasa NBA, Olisa Agbakoba SAN, ya soki 'yan siyasa kan rikicin siyasar da ke addabar jihar Rivers, yana mai zargin su da gazawa wajen kula da muradan jama'a. Agbakoba dai ya bayyana cewa al'amarin yana nuna cewa waɗansu 'yan siyasa ba su da kishin al'ummar Najeriya illa dai son zuciyarsu. Ya kuma tunatar da cewa ikon da suke da shi ya samo asali ne daga ƙuri'un jama'a, tare da kira a gare su akan su yi aiki domin amfanin al'umma. Kalaman nasa na zuwa ne bayan da 'yan majalisar dokokin jihar Rivers ƙarƙashin jagorancin kakakin su Martins Amaewhule suka fara shirin tsige gwamna Siminalayi Fubara da mataimakiyarsa Farfesa Ngozi Odu.
Babban sakataren jam'iyyar APC na ƙasa, Sanata Ajibola Bashiru, ya ce matsalolin tsaro da ke wasu sassan arewa za su shafi rajistar mambobin jam'iyyar ta hanyar na'ura da kafofin sadarwa a yankunan arewa maso gabas da arewa maso yamma da har da arewa ta tsakiya. Sanata Bashiru ya bayyana haka ne a ranar Litinin yayin taron manema labarai a Abuja, inda ya bayani kan rajistar mambobin jam'iyyar a faɗin ƙasar nan. Ya ce duk da cewa APC na amfani da tsarin rajista ta yanar gizo a ƙasa baki ɗaya, za a yi sassauci a yankunan da babu intanet sakamakon matsalolin tsaro. Ya ƙara da cewa irin waɗannan yankunan za a yi rajista da hannu, sannan daga bisani a ɗora bayanan a yanar gizo idan an samu hanyar sadarwa.
Jami'an tsaro sun hana 'yan jarida shiga babbar kotun jihar Edo yayin da ake gurfanar da mutane 52 da aka kama sakamakon zanga-zangar adawa da kisan kai da garkuwa da mutane a yankin Ekpoma. Al'amarin da ya biyo bayan zanga-zangar da ta fara cikin lumana ranar Asabar kafin daga bisani waɗansu ɓata gari suka karɓa iko da ita, inda ake zargin cewa sun haddasa tashin hankali da lalata dukiyoyi har ma da sace kayayyakin jama'a. An tuhumi waɗanda ake zargin da laifukan da suka haɗu da lalata dukiya da gangan da kuma fashi da makami, sannan aka tura su gidan gyaran hali na Obaja da ke ƙaramar hukumar Isan ta arewa maso yamma. Alƙalin da ke sauraron shari'ar dai, mai shari'a Williams Azobihim, ya bayyana cewa kotun ba ta da hurumin sauraron karar, inda ya umarci lauyoyin da suke kare su a kan su nemi beli a babbar kotun Obajiya kafin daga bisani ya ɗage shari'a zuwa 26 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 da muke ciki.
Rundunar 'yan sandan jihar Kaduna ta ce ta daƙile wani hari da 'yan bindiga suka yi a ƙaramar hukumar Giwa, inda aka kashe biyu daga cikinsu tare da kwato makamai. Mai magana da yawun rundunar, DSP Mansur Hassan, ya ce sun samu sahihan bayanan sirri kan shirin kai hari ƙauyen Idisu da ke ƙaramar hukumar ta Idisu, yankin Bayan Kogi. Ya bayyana cewa rahotannin sirrin sun nuna cewa 'yan bindigar ƙarƙashin jagorancin wani hatsabibin jagora mai suna Kacalla Sanusi Bajira suna shirin kai hari bayan da mazauna yankin suka ƙi biyan harajin dole. DSP Hassan ya ce kwamishinan 'yan sandan ya umarci jami'an sashen yaƙi da garkuwa tare da haɗin gwiwar NJTF da su garzaya yankin domin daƙile harin.
Karfe 6 da minti 10 a Wailare da ke karamar hukumar Makoda, a Wailari da ke karamar hukumar Kumbotso haka abin yake. Ana kuma shan labaran Barka da Asuba ne daga nan mita 93.1 Arewa Rediyo a zangon FM.
الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم إنا نسألك بأن لك الحمد، لا إله إلا أنت الحنان المنان، بديع السماوات والأرض، يا ذا الجلال والإكرام، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. Muna roƙonka da sunayenka tsarkaka da siffofinka maɗaukaka, ka tabbatar da Honorable Alhaji Tari Ishaq Yakasai shugabancin jam'iyyar APC ta jihar Kano, isa izama abun amfana ga jihar Kano, ga ma'abuta wannan jam'iyya ta jihar Kano.
Wannan saƙon fatan alkhairi ne daga Alhaji Abdullahi Abubakar Ɗan Dago Lokon Gawo.
Baki da yan gari ga madar ku ta makula shagan jin daɗi, Yahuza Suya dangin daɗi.
Albishirinku abokan kasuwancinmu gida da waje. A ƙoƙarin Yahuza Suya Spot na ƙara kusanto muku da harkokinsu dab da ku. Yanzu haka mun ƙara buɗe sabon reshe a filin tashi da saukan jiragen sama na Malam Aminu Kano, musamman don matafiya na gida da na ƙasashen waje.
Muna nan da sassan dagwalon kaji, tsire, kundu, hanta, koda. Muna da dambun nama da dambun kaza, sannan ga kilishi. Muna da kayan sanyi na gida da na kamfaninnika masu sanyaya zuciya.
Sabon reshen Yahuza Suya Spot yana nan a daura da babban masallaci ɓangaren tashi da saukan jiragen cikin gida, wato domestic, da ke cikin airport ta Kano. Wannan reshe ya fara aiki ka'in da na'in.
Don ƙarin bayani sai a tuntuɓi lambar waya kamar haka: 08036511360 ko kuma 07067148844. Dana shara dakwalan kaji sai Yahuza Suya Nigeria Limited. Sai kun zo.
To madalla, barkama da dawa. Za a iya kallon labaran kai tsaye daga ko'ina a faɗin duniya ta shafin sada zumunta na Facebook akan Arewa Radio 93.1. Za ma kuma iya sauke manhajar mu ta Arewa Radio daga Play Store akan wayoyin salula. Labaran za su tsallaka ƙasashen ƙetare, inda shugaban Amurka Donald Trump ya kakaba harajin kashi 25 cikin 100 akan kayayyakin da ake shiga daga ƙasashen da ke hudda da ƙasar Iran a wani yunkuri na matsawa Tehran lamba yayin da ake fuskantar zanga-zangar adawa da gwamnati. Trump ya sanar da kakaba harajin ne ta kafafen sada zumunta, yana mai bayyana cewa zai fara aiki ne nan take ba tare da fayyace ma'anar ƙasashen da ke hudda da Iran ba. Rahotanni sun nuna cewa dai ƙasar Sin ita ce kan gaba wajen hudda da Iran ɗin, sai Iraki da Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da Turkiya da kuma Indiya. Matakin ya zo ne bayan da Trump ya barazanar ɗaukar matakan soja idan har gwamnatin ƙasar Iran ɗin ta cutar da masu zanga-zanga, inda wato kakakin fadar White House ta bayyana cewa hari ta sama na daga cikin abubuwan da ake duba yiwuwar ɗaukar mataki.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
Kwamitin shugaban kasa kan tsare-tsaren kuɗi da gyaran haraji ya yaba wa jihar Kogi kan amincewa da dokar haɗakar biyan haraji, yana mai cewa hakan wani muhimmin mataki ne na gyaran tsarin haraji na Najeriya. Shugaban kwamitin Taiwo Oyedele ya bayyana haka ne a wani rubutu da ya wallafa a shafinsa na Facebook, inda ya ambato rahoton haɗaɗɗiyar hukumar haraji kan jihohin da suka rungumi tsarin harajin haɗaka. Rahoton JRB ya lissafa jihar Kogi a cikin jihohi da suka fara aiwatar da dokar, tare da jihohin Anambra da Ekiti da Gombe da Nasarawa da Filato da kuma Zamfara. Hukumar ta bayyana amincewa da dokar a matsayin babban ci gaba wajen zamanantar da tsarin karɓar haraji a Najeriya.
Za ku saurari labarin wasanni.
To ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta sanar da naɗa Alvaro Arbeloa a matsayin sabon babban mai horaswa na ƙungiyar, inda ya maye gurbin Xabi Alonso. A wata sanarwa da ƙungiyar ta fitar, Real Madrid ta bayyana cewar Alvaro ɗin, wanda a baya yake horar da ƙungiyar rukunin ba ta ƙungiyar Real Madrid ɗin, an ba shi ragamar jagoranta babbar ƙungiyar a yanzu. Ƙungiyar ƙwallon kafar ta kuma tabbatar da cewar Xabi Alonso ya bar mukaminsa ne a bisa fahimtar juna. A wata sanarwa ta daban dai, ƙungiyar ta Real Madrid ta bayyana cewar Albaran mai shekara 42 a duniya zai karɓi aikin, amma kuma bata bayyana tsohon kwantaraginsa ba. To.
Sauraro, da haka muka kawo ƙarshen labaran na Barka da Asuba a wannan safiya. Kuma tun da farko an ji cewa al'ummar Rangaza 'Yar Dutse sun bayyana damuwa kan yadda suka shafe tsawon shekaru 3 cikin duhu saboda rashin lantarki. Atiku Abubakar da waɗansu jam'iyyun hamayya sun ce akwai fargaba da damuwa a kan yadda zaɓen shekarar 2027 ke tunkarowa cikin matsin lamba na tsarin demokuraɗiyya. 'Yan sanda sun daƙile wani hari da aka kai yayin da suka kashe 'yan bindiga guda biyu a jihar Kaduna. A ƙetare kuwa, Donald Trump ya kakaba harajin kashi 25 a kan ƙasashen da ke hudda da Iran. Rabon akuya tsari farau-farau na mai gata ne. Rabon akuya tsari farau-farau na mai gata ne, karin magana kenan a wannan rana ta Talata. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Arewa Rediyo 93.1 a zangon FM, Abdulrahman Balaraba Isa ne tsara labaran kamar yadda aka ji. Sunana Nura Haruna Mudi, tare da abokiyar aiki
Binta Abdullahi Fulani, muke cewa a cigaba da kasancewa da Arewa Radio a zangon FM.